Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar nan ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kamar kullum, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauki da sabon littafi mai ƙayatarwa mai suna Alƙalami, wadda 'yar mutan kai ta wallafa. Ni Mami ba zan jagoranci karanta muku, sai ku kasance tare da mu domin jin darasin da ya zo mana da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na ɗaya. Ita rayuwa, duk abin da kaga ya same ka daga Allah ne. Sannan ba wani abu da ke faruwa da kai sai da ƙudurar Ubangiji. Da haka akan me zan saka wannan matsalar a cikin zuciyata? Bayan na san shi Allah yana tare da ni a kowane hali nake ciki, kuma duk rintsi duk wuya, bayan na san shi kaɗai zai mana gata. Da yake son yi da wannan matsalar ta zame mani abin sha na ba tare ba dare ba rana. Tunanin ki ɗaukar mataki shine mafita, ko kuwa in biye ma 'yan uwana, makota da sauran jama'ar gari, ina mai da masu radi akan ƙananan maganganun su da suke yi a kaina, wadda ba abin da za ta sauya daga cikin ƙaddarata wadda ta daɗe da tabbatuwa a wajen Ubangiji na? Kar fa ki manta, Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya ce rubuta, sai alƙalami ya ce, ya Ubangiji na, me zan rubuta? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce duk abin da zai faru na rayuwa, daga samu, rashi, mutuwa, arziki, yawan mutanen da za a halitta na daga mutum ko aljan, komai da kika gani Asma'u bai wanzu ba sai da Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kaddara shi ta hanyar sa alƙalami ya rubuta shi a Lauhil Mahfuz wanda ke cikin gidan aljanna. In ko har ke ma kin san hakan, me zai sa in tada ma kaina hankali akan rayuwa bayan na san haka Allah ya so ya gani, tunda komai ya gama wanzuwa ta hanyar alƙalami? Sai dai ki sani, Hausawa na cewa bakin alƙalami ya riga da ya bushe, amma ni na san nawa bai bushe ba, tunda bawa bai fidda rai daga rahamar Ubangijinsa ba. Addu'a na sauya kaddara cikin yardar Allah, wadda ita na mai da ibadata a kowane lokaci. Asma'u, dan Allah ki yi haƙuri kuma ki toshe kunnuwanki akan duk abin da zaki ji ki gani a cikin gari. Ba kan mu farau ba, kuma ba kan mu ƙarau ba. Saukin ma dai ke danginki da ƴan uwanki ba su saka miki ido ba da har suke ganin son zuciya da ruwan ido su suka hana ki fidda miji, wanda nawa dangin ke ganin hakan a kaina. Sai dai abin da na sani, ko ma menene, Allah ya kaddara mini mijin da zan aura da ƴaƴan da za su zo ta tsatsona har da jikokina, duk ya sa alƙalami ya rubuta wannan tun kan a san za a halicci ɗan adam. Akan me zan zauna in tada ma kaina hankali bayan na san su masu yi mani wannan surutun ba isa su kawo lokacin aure na ba har sai Allah ya kaddara faruwar hakan sannan zan yi? Don haka ƙawata, ki sa a ranki komai lokaci ne, kuma yana nan zuwa kanmu, tunda Allah ya gama hukunta komai a cikin Lauhil Mahfuz ta hanyar alƙalami. Zazzafan numfashi wanda ta ambata da Asma'u ta farzar, tana mai goge ƙwallon idanunta, cikin kulawa ta kalle ta ce, haka ne ƙawata, kin ƙara mana hope da kike tunatar da ni abin da na mance. Tabbas Allah yana tare da mu duk rintsi duk wuya, kuma shi zai mana gata a rayuwarmu. Sannan komai lokaci ne, aure da haihuwa da mutuwa duk bawa bai gaggawar su kuma bai jinkirin su, da lokacin su ya zo tabbas za a yi. Da haka ni ma na sa ma raina irin wannan hukuncin da kika yanke a cikin zuciyarki Amina. Allah ya yi mana jagorancin rayuwa. Haka Asma'u ta yi da magana ta cikin ƙunar rai, don lamarin yana taɓa ma ƙawar ta tare, wanda ni a wajena tun ina damuwa har ya kai da na daina damuwa kwata-kwata a cikin zuciya. Duk da ba zan ce ban damuwa ba, sai dai na rage kaso 50 cikin 100. Kama hannayen ƙawar tawa na ce, na ji daɗin haka ƙawata, insha Allah sai mun ji daɗin zaɓin da Allah zai mana a rayuwarmu. Da haka mu ƙara miƙa ma Allah kukanmu, shine zai mana gata. Na yi da maganar ina mata murmushi, ita ma ƙirƙirar murmushin ce a saman fuskarta. Da haka muka ci gaba da firar mu ta ƙawaye wanda muke yi, duk da kasancewar Asma'u ƙawata ce kuma ta wani fannin ‘yar uwata ce ta ɓangaren mahaifiyata. Kamar yadda na gaya maki, ‘yar mutan kankiya, ni dai suna na Amina Yusuf, kuma ni haifaffiyar ‘yar jihar Katsina ce, a garin da aka fi sani da Caranci. Mahaifina kasance aikin lauya yake yi, mu shidda ya haifa a duniya, mata huɗu maza biyu. Mu dukan mu da kike gani, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kamar yadda kika ji sunana da sunan mahaifina, sai mahaifiyata Khadija, dukkan su haifaffun ‘yan Caranci ne da ke cikin jihar Katsina. Abin da yasa na zaɓi da in baki wannan tarihin na rayuwata, duk da akwai shi da tsayi, dan ina jin daɗin yadda kike ilmantar da al'umma ta hanyoyi daban-daban cikin ruwan sanyi da taushin zuciya. Shi yasa na kawo miki wannan tarihin rayuwar tawa mai ɗauke da ƙalubale na rayuwa iri-iri, banda al'ajabi wanda ni a wajena ba abin al'ajabi ba ne. Wannan dalilin yasa na ce ki bada labari na, na san zai zama wa'azi kuma ishara ga 'yan matan da suka kasance cikin hali makamancin nawa, kuma fiye da nawa. Na ji daɗin yadda kika karɓi wannan labarin nawa da kuma yadda kika jajirce wajen isar da wannan saƙon ta hanyar alƙalamin ki wanda ya zarce takobi. Allah ya biya buƙata, Anti Jami. Murmushi na yi ma Amina wadda ke zaune a ɗakina, na ce mata, ba komai Amina, ai mu marubuta da ke gani aikin mu kenan isar da saƙo ga al'umma, kuma dukkan mu kowa na ƙoƙari ka'in da na'in Wajen ganin sun ilmantar da al'ummarsu. Don haka ki daina damuwa, kamar yadda kika bani wannan labari haka zan zauna a rubuta ma al'umma shi a kyauta, duk da kuwa yana da yawa, ni wannan ba damuwa ta ba ne. Ƙaunar da masoyana ke nuna mana kaɗai ita ce tukuicin 'yar mutan Kankiya. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci zaki ji ni da wannan labari naki kamar yadda kika bada shi. Sai dai ƙarin da zan yi kaɗan ne, saboda kin san marubuci dole ya tsara labari yadda zai je ma mai karatu cikin nishaɗi da farin ciki. Sannan zan fara fastin zan miki magana, sannan zan adding ɗinki a cikin group ɗin Alƙalami da yardar Allah. Na gode da kika zaɓi 'yar mutan Kankiya domin rubuta wannan labarin mai ban mamaki. Ɗimbin darasi na rayuwa tabbas, sai dai in ce ina miki fatan alkhairi, Anti Amina, kuma Allah ya kawo miki mafita a cikin al'amuranki. Amin ya rabbi. Sai dai ke ce antina 'yar mutan Kankiya. Murmushi nai sosai don na gani Amina ba ta da girman kai, mace ce mai sauƙin hali. Ce mata nai, a'a, ai a girme kin girme ni, dole in girmama ki. Da haka ni dai kin zama 'yar uwata kuma antina. Fata na Allah ya sa ma rayuwar mu albarka. Amin ya hayya qayyum. Cewar Amina Taranci. Da haka muka yi tafira akan case ɗin, sannan muka yi lunch bayan ta gaisa da iyayena. Na narka ta hau mota ta tafi gida cikin aminci. Kun je da muka yi da Amina Taranci, wadda duk wannan labarin da zan rubuta muku a kanta komai ya faru. Ku dai ku kasance da Alƙalamin 'yar mutan Kankiya domin jin yadda ta kasance a cikin wannan labarin mai ɗimbin darasi. Son so nake muku, son fi sabilillah, mu je zuwa masoyana. Na kasance ni ce babba a gidanmu daga wajen mahaifina har wajen mahaifiyata. Inda ƙannena guda biyar, tun na tashi gidanmu a cikin gata na tashi a wajen iyayena. Sai dai mahaifina ba wani shahararren mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri domin duk wata ɗawainiyar mu yana mana ita daidai ƙarfinsa. Sannan mahaifina yana so na kasancewar ina da sunan mahaifiyar shi. Tunda na tashi babana bai taɓa buguna ba ko ƙwaƙƙwaran faɗa ba mai tsayi, sai dai duk sanda zai yi min faɗa, zan yi mashi laifi, sai dai ya mani nasiha. Da yake babana mutum ne mara son yawan hayaniya, ya kasance ma abocin addini ne, sannan yana cikin dattawan kirki a garinmu, wanda duk wani abu da za a yi na addini in bai zo na biyu ba yana cikin na uku, komai tare da shi ake yi. Babana su shida mahaifinsu ya haifa, mace ɗaya maza biyu, ɗakin su ɗaya, sai sauran ukun mata ne su ma ɗakin su ɗaya. Dangin mahaifina ba su kasance masu saka ido ba akan abin da bai shafe su ba, kuma ba su fiye 'yan ubanci ba. Suna da haɗin kai ƙwarai da gaske, sai dai abin da ba a rasa ba, amma muna respect ɗin junanmu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin 'yan uwan mahaifina. Mahaifiyata Khadija suna da yawa a cikin gidansu, babban family ne mai zaman kanshi. Sun kai su 40 a gidansu, sai dai masu rai su 30 ne da kai mahaifinsu ya haifa. A ɗakin su mamarsu tana da 'ya'ya Anti Ruƙayya, sai sauran ƙannenta guda 10, duk da ita da yayarta ya kama su 12 kenan. Sunan kakata Sa'adatu, mace ce mai haƙuri, juriya da kau da kai ga dukkan al'amura. Sunan kakana Adam, ya kasance mai yawan faɗa ne, bai da wasa ga 'ya'yansa har da jikokinsa, shi yasa kowa ke shakkar shi. Dan duk girman ka idan kai mashi zai iya zuwa har gidanka ya zane ka a gaban 'ya'yanka, ko da kuwa namiji ne. Wannan dalilin ya sanya kowa ke shayin haye masa. Sai dai abin mamaki, duk zafin kakan nawa wanda muke cewa baba bai hana 'yan ubanci da hasada ya wanzu a tsakanin tarihin 'ya'yan nashi ba, wanda ko kaɗan ba da haɗin kai a tsakaninsu, kowa ɗan ɗakin su ya sani. Duk da ko a cikin 'yan ɗakin ma akwai wanda za ki ga suna jin haushin junansu da hasada ga 'yan uwansu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin 'yan uwan mahaifiyata, wanda duk wannan labarin yana da tushe a cikin wannan family ɗin. Duk abin da ke faruwa akwai gudunmuwarsu. Tunda Allah ya sa na tashi a gaban mahaifana, na kai munzalin sawa a makaranta, aka kai ni primary school a 1997 to 20, to 20, to 23. Na gama primary school ɗina, na zana common and interest. Bayan wani lokaci jarabawar mu ta fito, na samu admission a GGPSS Kankiya. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba, a lokacin bani da lafiya. Ranar wata Litinin ina kwanciya a tsakar gidanmu. Mahaifiyata na ta haɗa mana kayan provision cikin akwatin ƙarfe wanda yake shaƙe da kaya iri-iri. Na daga cornflakes, sardine, Geisha, Kavin, madara, Bournvita, sweet, cingam, gari, kuli, busasshen shinkafa, taliya, ƙanzo, man gyaɗa, manja, kuli-kuli da dai sauransu. Duk mamata tana ta yi mani shiri, haka ake haɗa mana provision ɗina, ba yaban kai ba. Ban tunanin a set ɗinmu, ban tunanin akwai wadda ta kai ni kayan abinci, ko ma akwai dai sai dai mu zo tanga, saboda iyayena suna haɗa mana provision na gani na faɗa. Haka ba mata ta kammala a haɗa mana komai a cikin akwatina, sai murna nake zan je makarantar kwana, duk da kuwa ba wani cikakkiyar lafiya ne da ni ba, ina fama da matsanancin zazzaɓi. Mahaifina ne ya shigo fuskar shi ɗauke da annuri, ya dubi mahaifiyata da ke kammala haɗa mana kaya na ya ce, "Maman Amina, ya jikin Amina, da sauƙi ko? Yanzu na ga Malam Huzaifa zai kai ‘yarsa makaranta, har ta shirya, sai dai ni mamana ba ta lafiya, Allah da ya baki lafiya, ke ma ki tafi makaranta." Amin ya rabbi.
Cewar mahaifiyata, ni ko tun da nema mahaifin nawa sannu da zuwa ban kuma cewa komai ba. Ci gaba da cewa yanzu Asma'u za ta tafi, na ga an fiddo da kayanta, za a yi mata rakiya kuma. Ai ban bari mahaifin nawa ya idasa maganar shi ba, na tashi tsaye kamar wadda aka tsikara. Duk wannan zazzaɓin da nake ji ya tafi kamar ba ni ba, dan na ji an ce yanzu Aminiya ta Asma'u za a kai ta boarding. Da yake duk makaranta ɗaya muka samu dama tun muna firamare, ajin mu ɗaya ni da Asma'u, clique ɗinmu ne mu shidda sannan muke primary school. Ni, Asma'u, Maryam, Firdausi, Aisha, sai Hauwa Umannar. Shi yasa muka shaƙu da junanmu. Da kallon mamaki baba yake bi na kafin ya magana ya ce, "A'a, a'a baba, na warke, ni ma yau zan je boarding ɗin Allah, na samu sauƙi." Murmushi babana yana mamakin kalar ƙuruciya tawa cewa, "Haba hajiyata, ki bari ki warke sosai sai in kai ki, kin ji?" Fafo na ƙi amincewa saboda mun yi alƙawari ni da Amina rana ɗaya za mu je boarding. Dama kuma maƙwabciyar mu ce, kusan gidanmu a haɗe yake. Bayan da mahaifina iya dole ya ƙyale ni, shi dama ba mutum ba ne mai yawan magana ba, haka halin shi yake. Tashi ne na shiga ɗaki na saka uniform ɗina blue color cotton, kasancewar ranar Monday ne, da yake mu uniform ɗinmu ne blue, sai house wear ɗinmu kuma na zaman hostel, da yake mu haka muke zuwa muke cewa, su kuma pink color ne. Haka aka haɗa min shiri na tsaf, na ɗauki school bag ɗina. Haka ne ta tsalle ina murna. Huɗu ba sosai mama ta yi mani sannan muka tafi. Haka babana ya kai ni jiji Kankiya. Kusan a tare aka kai ni da Asma'u. Haka aka aje mana kaya bakin gate, muka je wajen principal Hajiya Rabi Bello. Ita ce PC ɗinmu ta wannan lokacin. Ko da muka ji ana ta yi ma new entrance interview, har aka zo kaina, aka bani sentence na English language na karanta, sai 1 2 3 4 zuwa 100 and ABCD complete duk na karanta. Haka aka kai ni B class. Nan babana ya mani sallama amma ban damu ba dan zai tafi ya bar ni. Lokacin ɗauki da zumuɗi na boarding ya saka ni gaba, ko zazzaɓin da ke jikina ban jin shi ko alama. Class muka tafi, nan muka ta haɗuwa da ƙawayenmu, wasu tun firamare muka san junanmu. Sai ni da Amina ba class ɗaya aka aje mu ba, ita C class aka kai ta. Haka malamin mu ya shigo class ɗinmu wanda ake kira AA Sadiq. Ya zo ya mana waƙar Turanci, sai dai ba zan iya kawo ta a halin yanzu ba. Sai na dinga tsokanar mu wai sanda za mu yi kandi an yi tashin alƙiyama. Haka za mu yi ta kuka muna cewa mu dai insha Allah sai mun gama ba za a yi tashin kiyama ba. Haka rayuwa ta kasance mana a boarding school. Muna ta zumuɗinta a cikin zukatanmu. Ko da na kwana 2 haka na nemi wata antina. Mama ta bani wasiƙa an kai mata. Ko da na je lokacin tana SS2. Haka Anti Salma ta yi murna da zuwa na, da yake da mamanta da mamata iyayensu maza, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Haka ta riƙe ni amana duk da kasancewar ina zaune a ɗakin mu. Hassun 'yan Kankiya shine sunan ɗakin da aka bani. Amma hakan bai hana ta yi min wanki ba har ta bani ruwan wanka. Tunda nake da Anti Salma ba ta taɓa zalunta ta ba ko ta ci mana abinci na, ta riƙe ni kamar ƙanwarta wadda suka kwanta ciki ɗaya, haka ta ɗauke ni. Akwai wata ranar Laraba, tun da muka tashi da asuba muka yi sallar asuba ba mu koma ba. Dama haka muke yi, za mu shirya mu saka uniform ɗinmu sanda gari zai fara haske, haka kowa zai ɗauki tsintsiyar shi ya je ya yi portion ɗinsa da aka bashi. Da yake lokacin muna da muguwar house captain mai suna Zainab Kabir. Ta kasance azzaluma kuma macuciya, ba ta da tausayin na ƙasa da ita ko kaɗan, musamman mu da muke JS1, amma ba ta raga mana. Ba wadda muke samun sauƙi a wajenta sai gun Aisha Salisu, ita kuma prefect ce. Tana son mu, tana kyautata mana, lokacin har koya mana addu'o'i take yi. Da yake lokacin zafi waje muke fiddo katifun mu muna kwanciya. Haka za ta samu a gaba tana mana fira da tatsuniya. Kowa ya shaƙu da Anta Aisha a cikin mu. Haka rayuwa ta kasance kullum cikin wahala har muka zo duk wani zumuɗin boarding ya fita a cikin zukatanmu. Yanzu mun koma zaman haƙuri muke da yawa daga cikinmu. Haka za mu yi ta kuka muna kewar gida. Yau ta kama Monday, lokacin satin mu 3 a cikin jiji. Tun da safe muka yi komai kamar yadda muka saba. Sannan muka tafi class sanda 7 za ta yi. Har mun je aji, da yake mu duk safiya kafin mu je assembly sai mun yi morning prep. Haka Malam Balawa da ke zuwa yana round class by class, yana ganin yadda muke karatunmu. 8 daidai muka tafi assembly. Haka PC ɗinmu Rabi Bello ta zo muka yi prayers da national anthem. Haka ta gama yi mana bayani akan maranta da kuma karatunmu. Muna gama muka yi national pledge, sannan muka tafi class. Haka aka gama mana lesson. Har zuwa lokacin da aka yi close na school ƙarfe 2 aka yi ringing muke wucewa masallaci. Haka baya mai jam'i Malam Magaji ya zo bisa keken shi ya mana sallar azahar. Daga nan muka ɗauki robobinmu irin na almajirai muka tafi dining. Muna amsuwa da gudu muka wuto kan hanya wadda ke kusa da house ɗin 'yan 2005. Lokacin suna SS2, su ake ganawa azaba kullum. Haka muka ci abincin dining ko haɗi babu, sannan aka kora mu portion labour.
Lokacin Hafsat Muhammad ake ce mata, kowa tsoronta yake tun daga SS2 har zuwa mu ƙananan ƙwari JS1. Haka ce ta dukan SS2 don ba ta da lokacin mu. Haka suka bugu har sai sun baka tausayi wannan lokacin. Rayuwar makaranta ba daɗi, sai kuka shine aikin mu kullum. Nan dai sauƙin mu ba mu da matsalar ruwa ko kaɗan. Allah ya tsare mana, amma Malam Balawa da shi ke kula da ruwan shan mu har zuwa karatun mu na morning, evening and night. Shi yasa Malam Balawada ya zama favorite teacher ga ɗaliban GG Kankiya tun daga 'yan iskan makaranta har zuwa ga salihai. Kowa na ƙaunar Malam Balawada. Yau ta kasance Lahadi ce, ranar ce ake visiting, kuma watan mu ɗaya tir a cikin boarding school. Muna da farin ciki bai ɓoyuwa a fuskokin ɗalibai. Kowa na murna zai ga 'yan gidansu. Haka muka gama gyara makaranta taskwal. Sai da 9 za ta yi, duty prefect sun yi kora, kowa ya fes da shi. Haka muka yi visiting ground don jiran tsammani na ganin 'yan gida. Da yake mu a kusa muke ba nisa, shi yasa 'yan gidanmu suka zo mana visiting ƙarfe 4 na yamma. Tun daga bakin gate na hango ƙanwata Nusaiba, da gudu na kanta na tare ta ina kukan daɗi. Ban kai da sakin ta ba na hango mamata ta shigo, aiko na sake ta na rungume mama ina ta murna. Haka sauran ƙanina su Ahmad, ba kaɗan na ji daɗi ba. Haka na ɗauki Hafsa, ita ce autar mu. Samun waje ne muka shimfiɗa tabarma muka zauna. Haka ƙawaye na su Asma'u Ismail da Hassana Musa suka taya na kwaso kayana inda Na'ima ne masu mama shimfiɗa. Haka aka yi ta zuwa ana ƙawayena ana gaida mama, sannan muka zuba abinci na visiting muka ci da fans ɗina, kowa na murna. Sai zuwa visiting ake haka students suka ta murna ganin iyayensu, musamman JS1 da ke kukan murna don sun san sun zata boarding daɗi gare ta, ashe ba haka bane, haƙuri kawai ke cikinta. Tambayar mama ta ne, baba na ce man tai yana gaida ni. Ba su suka bar makarantar ba sai wajen 6. Ba da jimawa ba aka gama shigowa visiting, lokacin duty mai gadin mu ne, wai shi bai ci. Bai da ragi balle ragowa, ya tsare aikin shi bil haƙi da gaskiya. Muddin aka sa doka bai yarda a karya ta ba. Da haka aka gama visiting ɗin cikin aminci. Ya Salma ta ɗaukar mana kayana bayan mama ta bata nata kayan da kuɗi ba kaɗan ba. Mama ta yi mata godiya. Da haka muka wuce hostel, wannan kenan.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fatan alkhairi.